بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد وآله وصحبه أجمعين، وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Uwana musulmi wanda muke tare da ku a wannan wuri mai albarka, a wannan masallaci mai albarka da ke nan Oberhausen, ƙasar Jamus, inda muke ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa. Wannan shi ne darasi na biyu na zamanmu a wannan masallaci a yau da muke 21, 22 ko ga Ramadana na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jiya mun fara karatu daga farkon suratul Hujurat, kuma mun yi mukaddima akan wannan sura, har ma mun karanta aya ta farko. Yau kuma da yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya, aya ta biyu zuwa abin da ya sauwaka. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka, mu karanta daidai, mu fassara daidai, mu fahimta a daidai, kuma mu yi aiki daidai. Alaramma, bismillah.
Nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
من وراء الحجرات.
من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون.
نعم.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم.
نعم.
والله غفور رحيم.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum, kada ku rinka ɗaga muryoyinku, Fauka sautin nabi, sama da muryar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl, kuma kar ku rinka bayyana kira na magana a gare shi, ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda sashinku suke bayyana kira ga sashi. An tahbata a'malukum, domin saboda kar aikinku ya ɓaci, wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika waɗanda suke kwantar da muryoyinsu a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zukatansu saboda takawa. Lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara ta musamman da kuma lada mai girma. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, hakika waɗanda suke kiranka daga bayan ɗakuna, aktharuhum la ya'qilun, da yawa yawansu ba sa da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim, ina ma da za su yi haƙuri har kai ka fito zuwa gare su, lakana khairan lahum, hakan da ya fi musu alheri. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Waɗannan ayoyi su ne ayoyin da a sanadiyarsu ma aka saukar da wannan sura. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito daga Abdullahi ibn Zubair ta hanyar Abdullahi ibn Abi Mulaika, yake cewa kada alkhairani an yahlika rafa'a aswatahuma fawqa sauti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu rashin jituwa akan wata magana. Magana bata taka kara ta karya ba, amma shaidan ya kawo matsala tsakanin manya-manyan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar da Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su, har suka yi jayayya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ɗaga murya. Shine Allah ya saukar da wannan, ya ce ku riƙa ladabi a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku sake ɗaga murya a gabansa. Shine yake cewa wannan inda ba don Allah maɗaukakin sarki rahamarsa ta game dukkan muminai, musamman kuma sahabbai ba, ya ce ai manyan ma da sun halaka, domin manzan Allah, domin shaidan abin da yake so kenan ya ga ya halakar da kowa, ciki har da su Abubakar da Umar bai su ba. Don haka sai Allah ya saukar da wannan yake ladabtar da mu, musamman kuma su sahabbai da suke rayuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa idan suna magana a gabansa su riƙa ladabi, ba irin yadda suke magana a tsakankaninsu ba. Abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan, sai wata kabila Banu Tamim, kusan a shekara ta 9 zuwa lokacin an kai lokacin da Allah yake cewa wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mutane suna ta shiga addinin musulunci da kansu, jama'a jama'a daga garuruwa da ƙasashe. Wa'azi ya iske su, jihadi ya ratsa su, sannan albarkacin da'awar musulunci Allah ya sanya musu Hasken musulunci a zuciyarsu, don haka su da kansu suke zuwa su kawo cappa su karɓi addinin musulunci. To sai aka samu wata tawaga, delegates daga kabilar Banu Tamim, suka yi tafiya daga nesa, suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karɓi musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba duk jama'an da suka zo suka karɓi musulunci yakan tura ambassador. Wannan ambassador shi zai je ya karantar da su addini, ya karantar da su tarbiyya, ya koyar da su maza da mata da yaransu a matsayin wakilin musulunci kuma wakilin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba ku manta ba, Mus'ab ibn Umair shine farkon ambassador na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tura shi zuwa Madina tun kafin shi ya hijira. Ya fara sharan fage, ya koya musu addini waɗanda suka musulunta tun kafin ya zo. Sai zama kafin zuwansa Mus'ab ya karantar da mutane da yawa addini, akwai wayewa. Ba a taɓa zama addini ya kyau ba karatu. Duk wanda ka bashi musulunci, to idan za ka mishi gata sai ka ce koyi musulunci ya san yadda ake, saboda ba a addini ba ilimi, in babu shi musulunci mutuwa zai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shawari tsakanin Abubakar da Umar, sai ce wa ya kamata in tura a matsayin ambasada ya karantar da su? Sai Abubakar da shi aka fara, sai ce ya ce amir alaihim wato Alƙaƙa ibn Ma'bad, ya ce ka tura musu Alƙaƙa, shi ya fi dacewa. Sai ya ce kaifa Umar, mai ra'ayinka? Shi kuma Umar ya ce bal amir alaihim Al-Aqra ibn Habis. Ya ce haka ka tura Kaka, ka tura Al-Aqra. Sai Abubakar sai bai ji daɗin haka ba. Ya an fara tambaya ta shawara na ce wannan, me yasa za ka saba mu? Kai ka faɗi wani daban ka ce ba me dalili? Sai ce wa Umar, ma aratta ila khilafi, ba abin da yasa ka canja wanda na faɗa sai kawai kana so ka saba mu. Me laifin Kaka da na faɗa ba za ka yi, ba za ka goyi baya ba, za ka ce kai ka naka? Sai Umar sai reply, sai ce ma arattu illa khilafak, eh din na saba maka din, ba na son naka, ni ma ganawa. Sai Abubakar da Umar suka fara musu. Shine Allah ya saukar da wannan ya ce kai ku yi ladabi, kar ku sake musu a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ku musu ku yi a gefe. Shine la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku sake daga muryar ku a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kafin nan sai Allah ya fara da waccan ayan, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar ku rinka wucewa a gaban manzan Allah. In kuna da disagreement, ba ku daidaita, ku jira manzon Allah, amma kar ku yi faɗa da juna, ku jira Allah da manzon Allah su warware. Amma me yasa har sai kai ku yi faɗa? Shine ayar farko. Wannan kuma sai ta bayyana asalin makasudin saukar da ayoyin. Shine Allah ya ce musu kar ku sake ɗaga muryar ku a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kar ku rinka wala tajharu lahu bil qawl. Don haka la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi, ay la taj'alu aswatakum inda mukhatabati nabi sallallahu alaihi wasallama a'la wa arfa'a min sauti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku rinka magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban sa kuna ɗaga murya, wannan yana mayar wa wannan, kar ku yi haka. Wala tajharu lahu bil qawl, ay wala tajharu lahu bin nida, kar ku rinka yin masa kira kuma in za ku ce wani sai ku ce ya Muhammad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka. In za ku yi masa magana La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Nur. Kar ku dinga kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda kuke kiran junanku. To shine ma'anar anan ayar yace wala tajharu lahu bil qawl, ay wala tajharu lahu bin nida. Kar ku rinka bayyana masa kira yadda kuke kiran juna. A'a, ya baban wani, ya wani, shi manzon Allah ya wuce haka, sai dai ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Khalil Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda sauran junanku kuke wa juna. An tahbata a'malukum, ay khashyata an tahbata a'malukum, saboda akwai tsoron ku rika jin tsoron kar aikin ku ya ɓaci, don in kuka ɗaga murya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin ku zai iya ɓaci. Wa antum la tash'urun, ay wa antum la tuhissuna wa la ta'lamun, alhali ku ba ku sani ba sai aikin ku ya ɓaci, saboda girman manzon Allah da darajarsa da matsayinsa ya kai yadda idan kai cacar baki a gabansa zai iya sa aikin ka ya ɓaci, ko kai baka sani ba ko baka yi niyya ba. An tahbata a'malukum kenan, bi ma'ana an tabtula a'malukum, aikin ku kar ya ɓaci. Aiki akwai abubuwan da mutane za su iya wanda zai sa aiki ya rushe kwata-kwata. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. إن ذاك الشرك أيكن كزي باتش. ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Haka hubutul amal shine butulanu, a ce aiki ya ɓaci, ka yi aikin amma Allah ce baya so. Sai ce to ɗaya daga cikin abin da zai sa aikin ka ya rushe bayan shirka da kafirci, to shine kuma rashin ladabi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana sa aikin ka ya ɓaci. Shine Allah ce innal ladina yaghudduna aswatahum, ka sani cewa ay alladhina yukhfiduna aswatahum, waɗanda suke kwantar da muryarsu, suke magana ƙasa-ƙasa cikin ladabi, bi waqar wa ta'zim lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, suna girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna magana suna yin ƙasa, shi sai dai daga murya, suna su yana ƙasa. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu jarabawa suka ci jarabawa, sai Allah ya tace zuciyarsu, ya tsarkake zuciyarsu. Bi ma'ana ulaika alladhina ikhtabara Allahu qulubahum wa akhlasaha litaqwa, Allah ya tace zuciyarsu ya wanki, tunda suna ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, to waɗannan zuciyarsu ta yi kyau har ya zama Allah ya ɗora su akan gadar takawa. To sakamakon su shine lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara ta musamman. Al-maghfira shine ghufranu dhunub, a gafarta maka laifinka. Wancan kayi aiki mai kyau in ba ladabi sai a rusa, an tahbata amalukum. Wannan kuma kayi aiki mai muni in akwai ladabi sai a yafe. Shine lahum maghfiratu wa ajrun azim. Bayan an gafarta maka laifinka sai kuma a ƙara maka da lada, sai zama ya maye gurbin laifin, sai dai ka samu aljanna idan har kana da ladabi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ma'ana innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah. Anas dan Malik ya rawaito hadisi kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana an kwana biyu sai bai ga wani ba a cikin sahabbansa. Wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ina wani? Sai aka ce ai ya kulle kanshi a gida.
Saboda shi matsalarsa yana da babban murya in yana magana. Akwai mutane wanda naturally haka suke, ba sa iya magana hankali, yana da babban murya. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya ce aikinka zai ɓaci. Shi kawai sai zama guilty conscious, sai ce shi kenan aiki na ya ɓaci, da ni ake yi kawai. Na je na yi rashin ladabi wa manzan Allah sallallahu alaihi, na yi magana, shi kenan ni kan aiki na ɓaci, na shiga uku. Sai kulle kanshi, sai ce wa matan shi ta kulle shi ta bar shi a ɗaki har ya mutu. Ya ce me amfani na, na je na ɓata aiki na. Ku ga yadda suke girmama Allah da manzan Allah, amma ya ji tsoro. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambaya ina labarinsa. Sai aka ce mishi ya kulle kanshi a ɗaki ya ki fitowa, ya ce shi ɗan wuta ne, saboda an tahbata amalukum, aikin shi ya ɓaci, ya zama ɗan wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idhab ilayhi, je ka wurin shi, fa qul lahu, ka ce mishi in jini, innaka lasta min ahli nar walakinnaka min ahli janna. Ka je ka ce mishi kai ba dan wuta ba ne, kai dan aljanna ne. Wannan abin da kai na niyyar ka gyara da kyakkyawan aikinka da ladabin, dama ladabin Allah yake nema. Allah ya ce a gaya maka kai dan aljanna ne. Aka je aka gaya mishi, ya buɗe kanshi sai ya fito cikin farin ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kamar da Imam Tabari a cikin riwayar shi ya kara da wannan ziyada, yake cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amma tarda an ta'isha hamidan wa tuqtala shahidan wa tadkhula aljanna? Har kake zuwa kana rufe kanka, kai baka sani ba za ka yi rayuwa mai kyau kuma za ka yi mutuwar shahada kuma kai dan aljanna ne. Sauran abokansa sahabbai suka ce muna ji muna gani ya zo ya wuce mu. Shi yana jin ya yi laifi, ashe shi a wurin Allah babba ne. Ya ce muna ganin mutum yana tafiya amma mun san ɗan aljanna ne. Tunda duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa shi ɗan aljanna ne, ba fasawa, tabbas ya je aljanna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake shi za ka yi rayuwa mai kyau, kuma suka ce haka yi rayuwa mai kyau. Sannan kuma wato sai da aka zo lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa, lokacin Sayyidina Abubakar, an zo yaƙin Yamama, yaƙin da aka yi da Musailama Kazzab, yaƙin Ahlul Ridda. Shi kawai sai muminai sun zo ana yaki, an sha wahala, an koma an dan fake ana tunanin menene next line of action. Sai gashi ya zo ya ɗauko likkafani ya yafa, ya sa turaren gawa a jikin shi. Ya zai ce musu me kuke jira, ga aljanna a gabanmu. Ya yi shiga, ya yi wankan gawa, ya sa likkafani, ya kawo turaren gawa ya sa, kawai sai wuce gaba. Faƙatala hatta qutil, ya je yayi yaƙi, yayi yaƙi har sai da aka kashe shi. Sai magana Annabi sallallahu alaihi ta tabbata a kansa, Aisha hamidan wa qutila shahidan. To wannan shine sakamakon ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma idan kai kuskure ka tuba. Shine ma'anan lahum maghfira. Wanda duk za su shiga aljanna ba wai wanda ba sa laifi ba ne, wanda suka yi realizing sun yi kuskure sai suka tuba suka gyara, wannan su ne 'yan aljanna. Kuma waɗanda suke asalin 'yan aljanna su ne waɗanda they are not perfect, because we can never be perfect, amma sun gane suna neman Allah ne ya taya su su yi, sai suka miƙa wuya suka yi ƙoƙarin su, sai Allah ya ba su. Shi ne Allah ya ce wannan su ne wanda Allah ya tace, imtahana Allah qulubahum. Allah ya tace zuciyarsu, ya bincika ya gane sun ci jarabawa sai ya ba su. Shi yasa Wani ya rubuto ga Umar ɗan Khattab lokacin yana khalifa, ya ce da shi, tambaya ne muke yi, muna garuruwa waɗanda yanzu abubuwa suna bayyana na alfasha waɗanda da babu su, ku ba ku san su ba, kuna Madina. Ce mu muna gani. Ya ce da mutumin da baya tunanin mummunan aiki da alfasha da laifi, ko tunawa baya yi, ba ma zo ransa ba, bai gani ba, da kuma wanda ya gani kuma zuciyarsa tana zuwa kai, amma yake yaƙi da zuciyarsa kuma ya ji tsoron Allah bai yi ba, wa fi falala? Sai Umar ɗan Khattab ya rubuta reply, ya ce waɗanda suke ganin laifi kuma suke kamewa ba su aikata ba saboda tsoron Allah, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Sai ja wannan ayin ya ce su ne waɗanda Allah ya tace zukatansu domin takawa. Idan kana zaune a environment ko a society, open society, society da akwai sabo, akwai laifi, sai kai ka ji tsoron Allah, kuma kana ganin waɗanda suke aikata laifi suna jin daɗinsa, kamar rayuwa irin taku a nan. In ka bar ƙasarka, ka bar 'yan uwanka, kana so ka lalace, ba wanda zai maka faɗa, ba babanka, ba mamanka, ba malaminka, ba yayanka. A cikin ku 100 da za ku zo, za ka ga guda 50 ko guda 70 suna ta iskancinsu, kuma ba wanda yake iya hana su. Idan kana gida inda ake yi wa mutum, za ka ji kunya inda kana da kirki, amma an ka zo ka ɓaci ba wanda ya sani, in ka koma sai ka share bakin ka ci gaba da tsiya. To kai kuma sai ka ji tsoron Allah. In ka daina sallah, to abokanka, abokan jama'anka su ma ba sa yi, balle su ce maka kai. Amma in kana gida, in ka daina sallah, za a ce wani me yasa baka sallah? Ko kafircewa kai kai da ba wanda zai maka magana. Su can sai dai su ji daɗi ma su ce shi ma ya daina musulunci. To a irin wannan, in ka riƙe addini sannan ka ƙi aikata laifi, to ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ladanka ya fi akan wanda shi bai ma ga ana laifi ba balle ya tuna, shi zuciyarsa ba ta san ma me laifi ba. Wanda malami ya haife shi ya mishi tarbiyya, kullum yana ganin a karanta Alkur'ani, a je Islamiya, a yi wazi, maman shi tana mishi tarbiyya, baban shi yana mishi tarbiyya, har ya girma ya zama ustaz. Wannan shi kuma ya tashi iyayen shi ba ruwansu da addini, amma shi sai ji yana so shi a ran shi yana bin yaran da suke Islamiya, ya je ya sallah, baban shi baya yi. Ya tashi da dare ya yi alula ya je sallan asuba, maman shi tana ta bacci. Su tashi da shi da ɗan gidan malam da ɗan gidan wancan ɗan iska. Wannan yaron ya fi daraja a wurin Allah sama da ɗan gidan malam. Shi ne wannan ayan da ke gaya maka. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa suka fi mu kenan, da Abubakar da Umar da Usman, dukkan su da masu bautan gunki, amma suka bari suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun san daɗin kafirci, suka zo suka samu daɗin musulunci. Dole fika akan kai dama baka san meye kafirci ba, balle a ce an maka wa'azi ne ka bari. Kai dama an baka yi musulunci ba shine abun mamaki, amma kafir ya dawo musulmi. Kai idan baka yi musulunci ba dama abun mamaki ne, ta za a yi kana cikin musulunci? Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Abin da yasa sahabbai suka fi mu kenan, saboda su sun san kafirci, amma Allah ya fitar da su suka koma musulunci. To shi yasa mutumin da yake yin addini a inda akwai wahala yin addini, a inda kuma abubuwa da yawa za su hana ka addini, to ya fi daraja sama da wanda yake yin addini cikin sauƙi. Yanzu ba za ka kwatanta wanda yake yin addini a Saudi Arabia da wanda yake yin addini a Afirka ba.
Wahalar tuwon da zaka ci ma ya ishe ka. Amma mutum ya riƙe addini, wanda yake Saudi Arabia kuma ba ruwan shi da duk wannan, bai ma san me wahala ba, kuma ga kiran sallah ta ko ta ina kusa da shi. Wanda yake Afirka kuma da ku da kuke nan ba, wanda yake Afirka ana koya mishi tarbiyya, ana koya mishi waye, ana koya mishi, duk da wahalar da yake ciki, amma can akwai addini. Kuma wani lokaci ma in mutum yana wahala ya fi yin addini. Ku kuma nan ka zo ka ga komi a buɗe, kana samun kuɗi, in ka bar addini za ka mutu. Time inda za ka zo ka yi sallah ya ishe ka time inda za ka je ka nemi kuɗi, time inda za ka yi wani abu ya ishe ka lokacin da za ka yi wani abu. Sai ka ƙi, sai ka bi Allah, to ladanka ya fi na wanda yake zaune, wanda shi kuma yana da abubuwan da suke sa shi ya yi addini extra. Shine ma'anan lahum maghfiratun wa ajrun azim. Shine ma'anan abin da Umar yake nufi da ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Shine Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, waɗanda suke kiranka kuma ta bayan gida. Al-hujurat shine al-buyut, al-ghuraf allati kana yaskunuha azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam, gidajen matan annabi sallallahu alaihi wasallam shine al-hujurat. Al-hujra shine gida ko ɗan ɗaki. Saboda da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya zo Madina aka gina masallaci, matan shi suna da yawa, ba zai iya yin gida a wuri ɗaya a gefe ba, sai gidan shi sai ya kewaye masallacin duka, sai zama nan ne gidan wance, nan ne gidan wance, nan ne. Akwai kofofin masallaci na kowa da kowa, amma shi kuma a jikin masallacin akwai wato gidajen matan shi duk suna kewaye. To wannan gidajen shi ne al-hujurat. To idan mutum ya fito daga ta bayan masallaci sai zo gidan annabi sallama, gidan wance da gidan wance da gidan wance. To mutanen da suka zo suka musulunta daga baya, irin wanda suke zuwa ne, su ba saba da tarbiyyar da ladabi da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in suka zo sai su rinka kiran shi yadda suka saba da junansu. Sai mutum ya zo yana jiran annabi a ce yaushe zai fito, a ce sai 9, sai ce kai, 9 is too much, I'm in a hurry. Sai ya zo kawai ce ya Muhammad ukhruj, ka fito mana, me kake a cikin gida, ka zauna a cikin mata, ka fito. Wannan akwai respect? Babu respect. Saboda da sun saba da tashanci irin na kafirci, yanzu sun zo musulunci, dole Allah ya koya musu ladabi. Shi kuma annabi sallallahu alaihi yana jin kunya, ba zai iya zuwa ya ce kar ka sake kira na, ba zai faɗa ba, yana cutar da shi. Inna zalikum kana yu'zi nabiyya fa yastahyi minkum. Shi annabi sallallahu alaihi ko da ya ji abu baya so sai haƙura, saboda shugabanci dole sai ka yi haƙuri, ba yanda kake so za a maka ba, amma ka za ka yi haƙuri har Allah ya sa su gane su gyara. To shine sai Allah yake ce musu ba ku da hankali wanda kuke kiransa haka. Akwai abubuwan da kai kanka za ka gane yana da kyau ka yi ko ba koya maka ba. To shine Allah ya ce waɗanda suke kiranka ta bayan gidan nan aktharuhum la yaqilun, ay aktharuhum la yantafi'una bi uqulihim. Da yawa daga cikin su hankalin su bai musu amfani ba. Kana da hankali, ka gane kai mutum ne, kai namiji, ka gane in zaka sha ruwa kana sawa a bakinka, ka gane cewa in kana da in ka yi datti ka wanke, amma baka gane ladabin manzan Allah ba sassan ba ka da hankali. Shine aktharuhum la yaqilun. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum. Da a ce sun yi haƙuri su jira har ka fito kai da kanka, da ya fi musu alheri. Saurin me suke yi? Wallahu ghafurur rahim, sai dai Allah mai gafara ne mai jin kai. Duk abin da suka yi a baya Allah ya yafe kenan. Sai Allah ya faɗi laifi, amma tun kafin kai ka ce ka tuba sai Allah ya ce amma fa ya yafe. Don haka faɗan da ake ana yi gaba kar ka sake ne, amma na baya Allah ya yafe. To waɗannan ayoyi da muka ji ayoyi ne masu matuƙar muhimmanci a cikin rayuwar musulmi. Babban abin da suke koyarwa na saƙo shine girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya yake da girman kowa ba a duniya.
Darajarsa ta ɗara ta kowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana magana da shi, to a sani da cewa ana magana ne da manya, kuma dole ne a yi ladabi, kuma dole ne a girmama shi girman da Allah ya bashi. Wannan shi ne babban saƙon waɗannan ayoyi. Kuma wannan matsayi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sabata lahu hayyan wa mayyita, ko yana da rai ko baya da rai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce a ɗaga masa murya. Shi yasa ko da zaka je ziyara a kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka je ka yi hayaniya ba. Idan ka je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yadda ake yi shine a cikin nutsuwa za ka tsaya ka kalli kabarin: assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya Nabiyallah, assalamu alaika ya Khalilallah. Ka yabe shi, salawatullahi wa salamuhu alaika wa jazaka an ummatika khairan khaira ma jaza nabiyan an ummati. Ka yabe shi sannan ka wuce, amma kar ka tsaya ka mishi hayaniya. Idan ka je jikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa zaka ga malamai, gwamnatin Saudi Arabia suna ƙoƙari wajen sanya malamai suna ta kontrolin mutane, amma irin mahaukatan nan suka zo jikin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman yan bid'a, wallahi zaka ji suna hayaniya, ko mutum ya ɗiba da ihu, ya Rasulullah, kaza kaza kaza, ta hayaniya, sai ga ana kama mutum ana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin mutum ya zai mishi wani, ko mutum ya zai ce jazaba ta kama shi, shauki, sai fara hayaniya, shi ya tafi ya yi hauka. Don kaga aktharuhum la ya'qilun, hauka ta tabbata kenan. Ai in ka zo baka nutsu ba a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ina zaka nutsu kuma? Sai ka fita zaka nutsu? In dai ka zo baka ji hankali ya zo maka ba, sai ka zo ka fita a hankalinka, to dama kai mahaukaci ne aka kawo wurin. Duk wanda ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa hayaniya, to an tahbata a'malukum, akwai tsoron aiki shi ya ɓaci. Wa antum la tashkurun, wanda ba su sani ba kenan, to balle wanda ya sani. Shi yasa Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ji wasu suna hira, suna ta ɗaga murya a kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a kamo su. Aka kamo su, ce kai, daga ina kuke? Suka ce mu baki ne daga Ta'if. Sai ce wallahi da a ce ku yan gari ne, da na sa an muku dukan tsiya, sai na muku rotse. Kuna ɗaga muryar ku a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yana da rai da bayan wafatinsa, darajarsa ba ta ragu da komai ba. Shi sa idan Allah ya kai ka kaje ka tsaya a gabansa, to ka nutsu. Idan kana daga nesa, ka aika masa da salati. Ya ce ko ina kuke, ku yi mun salati. Allah ya sa wani mala'ika a kaina yana jin maganar mutanen duniya gaba ɗaya. Duk wanda ya mun salati zai gaya mun. Ni kuma duk wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai masa salati 10 a madadin nasa. Haka tsakaninmu da shi sai salati kawai. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. Ka yi masa salati, ka roƙa masa Allah yabo, don salatin Allah shine sana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Allah ya yi yabonsa a cikin mala'iku, shine salatin Allah. To ya Allah, ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ka masa salati. Don haka babban darasin waɗannan ayoyi shine ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana gane haka ne idan ana karatun Alƙur'ani, Za ka yi shiru kai ladabi wa Allah. Idza quri'a al-Qur'anu wa idza quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun hadisi kai ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda maganarsa ake faɗa. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Mun fahimci wannan? Idan wani yana karanta hadisi sai wani ya zo ya hayaniya ko ce ban yarda ba, to kamar annabi ne yana masa magana ce ba zan yi ba. An tahbata a'malukum, aikin ka zai rushe yanzu akan hadisi, saboda an ce maka saƙon annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Shi wanda yake ja maka hadisi bai ga annabin ba sallallahu alaihi wasallam, shi kawai nashi ya isar ne annabi ya ce kaza. Haka in kai denying, kana denying waye? Ba dan aikin ba. Yanzu in na aiko yaro na ce wai ka zo ana kiranka, da yaro ya zo sai ka kwaɗe shi, ka ce ba zan zo din ba. Da yaron kake ko da ni? Da wanda ya aiko. Shi mai faɗa ba nashi ba ne. Shi yasa duk malamin sunna idan yana karantarwa zaka ji zai ja aya sai ja hadisi. Shi ɗan saƙo ne. In ka ce ba ruwana da aya, ba ba ruwanka da malamin ba ne, ba ruwanka da Allah ne. In ka ce ba ruwana da hadisi, ba ba ruwanka da malamin ba ne, ba ruwanka da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda ba mu da wata alaka tsakaninmu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar saƙon da ya faɗa na hadisinsa, da shi ne ma muka san shi. Duk malamin da yake faɗa ai bai ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ta hadisin ne shine alaka tsakaninmu da shi. Haka in ana faɗan hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam dole ka girmama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi Imam Ahmad ya rawaito, ce yushaku rajul muttaki'an ala arikatihi yuhaddathu bi hadithin min hadithi. Yace za a zo lokacin da wani ya gida ya miƙe wa yana hutawa akan karagarsa, sai a ce masa, a gaya masa hadisi, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, kuma sai ya ce kai mu ga Qur'ani, Qur'ani ya ce mu bar mu da wani hadisi. Duk abin da Allah ya ce halal ne halal, abin da Allah ya ce haram ne haram, amma wani hadisi ba mu da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a. Ku sani ni Allah ya ban Qur'ani da kwatankwacin sa, shine hadisi wanda shi ke fassara Qur'ani. Don Qur'ani ba zai fassara maka ba, za ka iya fassara Qur'ani da kanka ba kamar yadda wanda aka bashi Qur'ani zai fassara maka. Don haka sai ce Allah ya ban Qur'ani da kwatankwacinsa. Sai ce to wa inna ma harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mithla ma harrama Allah. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haramun ne, to yana daidai da abin da Allah ya ce haramun ne. Don haka da hadisi da Qur'ani duk ɗaya ne a wajen ƙarfin hujja na ayi aiki da shi, ba bambanci. Da aka ce sai Qur'ani ne, a'a in babu Qur'ani sai hadisi, a'a da Qur'ani da hadisi duk tare suke tafiya, ai ba sa cin karo da juna. Don haka Qur'ani da hadisi tare. Idan ba ku manta ba ayar da jiya muka karanta, Abdullahi ibn Abbas ya ce fassarar ta shine la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, ay la tukhalifu al-kitaba was sunna. Shi yasa ra'ayinka da maganarka da abin da kake so baya zuwa in dai akwai aya akwai hadisi. Duk abin da kake so ka faɗa ka bar shi, in dai akwai aya akwai hadisi, sai Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ashabu sunan suka rawaito daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kare yarda gare shi, cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa Yaman a matsayin ambassador, kuma ya je aiki a wurin, ya je zama musu gwamna, sai ce mishi idan ka je da me za ka riƙa hukunci? Sai ce da littafin Allah. Ya ce in baka gane a littafin Allah ba fa, ya ce sai sunnanka sallallahu alaihi wasallam. Sai in baka gani a sunnata ba fa, ya ce sai in yi abin da na fahimta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa bayan sai ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillah lima yuhibbu rasulullah. Shi godiya ta tabbata ga Allah da ya sa ambasadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dace da abin da manzon Allah din yake so sallallahu alaihi wasallam.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da daraja ta farko akan kowane mahaluki. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci, dole mu karɓa. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Baka da zaɓi in an ce Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi sun ce kaza. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda aka ce mishi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, shi kuma ya ce shi ba shi yake so ba, wani abu daban yake so. Allah ya ce wannan ba mumini ba ne, wannan ba mumini ba ne. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuk fi ma shajara bainahum. Allah ce ba za su taɓa zama mumine ba har sai sun sa kai ne mai hukunci akan duk abin da yake tsakaninsu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mu girmama shi, farkon girmama shi shine mu yi aiki da ayar baya, shine duk abin da za mu yi a addini ya zama sai yanda yake so. Sannan abu na biyu shine a aikace a mu'amalar mu da shi ya zama akwai girmamawa, da yana da rai da baya da rai, a cikin zuciyar mu rinka jin darajar sa. Sannan in muna magana akan ya ce kaza, mu yi magana a cikin girma da arziki. Ko za ka ja hadisi, in za ka yi magana akan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ka nuna alamar babban magana kake yi, ba magana irin na sa'a ka ba ne. Shi yasa Imam Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, idan ya zo karantarwa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi shiri mai kyau. Hadisi yake koyarwa fa, amma sai ya yi wanka in zai zo ya hadisi, ya goge bakin shi, ya kawo kaya masu kyau ya sa, ya kwalliya, ya rawani, sai zo ya zauna. Ya ce muna yin wannan ne don girmama abin da muke faɗa na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Malik yana daga cikin manya-manyan malamai a tarihin magabata da suke yan gaye masu kaya da yawa, amma ce duk wannan saboda manzon Allah ne. In zai ja hadisi zai yi kwalliya, ya kwashi wanka, kaya mai tsada, ya ce saboda in ka gan shi karkare na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke cewa yana da kyau malamai su zama suna yin shiga na mutunci mai kyau ta yadda duk wanda ya gansu zai girmama abin da suke faɗa. Imam Malik aka ce bayan ya rasu, takalma kawai na sawan shi, takalma takalma an samu guda 300. Suka ce banda rawani, banda alkyabba, banda kayan sawa, takalmi takalmi kafa 300. Kullum in zai fito a cikin kwanakin shekara takalmin shi daban ne. Ya ce duk saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam muke wannan, ba don saboda komai ba, ba fita ke je in zai je karatun addini haka yake. Wannan duk alama ce ta girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa saboda girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, in yana cikin masallaci, shi dama majalisar shi tana cikin majalisin da fi kowanne adab. Baka isa ka zo ka mishi hayaniya kai ɗalibi, a'a, za ka gane alamar akwai nutsuwa saboda a cikin masallacin Annabi sassan kuma ga kabarinsa a gefe, kaga ƙari bisa ƙari kenan. Shi yasa ko tambaya ne mutum ya silly question zai sa a kore shi. Yana da wasu kattin ɗalibai yanzu za su cici mutum su yi waje da shi. Wani ya zo masa tambaya, tambayan banza akan sifat, saboda ya fito daga ƙasashen Iraq wanda suke da irin wannan shirmen yan bid'a. Sai zo yana cewa Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa, kaifa stawa? Allah ya daidaita akan al'arshi kamar yaya? Ya ya daidaita? Shine Imam Malik ya ce a nan zaka zo ka mana wannan tambayan banza? Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, kuma kowa ya san me daidaito, amma yaya na Allah yake dan adam ai ba zai iya aunawa da kwakwalwar shi ba. Ai Allah ya fi ƙarfin ka. Akan Allah zaka zo kana mana irin wannan tambayan banza? Wasu alu an bid'a, irin wannan tambayan ma bid'a ne. Sai ce ku fitar mun da shi. Karki suka daga shi suka yi waje da shi. Shi kar ka sake zuwa mana nan wurin. Saboda dole ka nuna respect, kamar yadda muka faɗa akan mukaddimar wannan sura, babban abin da take karantarwa shine respect. Amma ka fara daga sama, respect wa Allah. Idan ana magana akan Allah, Dan Allah kawai. La ilaha illallah, Allah bai haɗa da kowa ba nan. Shi yasa jumlar la ilaha illallah jumla ce mufida cikakkiya. Muhammadu Rasulullah jumla ce mufida cikakkiya. Ba a ce la ilaha illallah wa a kawo adafin Muhammad, a'a, la ilaha illallah daban, Muhammadu Rasulullah daban. Ba kan ana maganan Allah shi kaɗai ne. Shi ne kuskuren da wasu ba sa ganewa. Muna maganan manzan Allah sassa, ba za ka kawo wani malami ba kuma an gama. To ana maganan Allah kuma ba za ka kawo annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai an gama da haƙƙin Allah, sai a zo haƙƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haƙƙin Allah haƙƙul ibada, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙul mutaba'a. Haƙƙin Allah a masa biya, a bauta mishi. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ya za a bauta wa Allah. Na fata mun fahimci wannan. Shi yasa la tuqaddimu baina yaday Allah, sai a fara da Allah wa rasulihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah wannan na Allah ne shi kadai. Shi yasa in ka karanta letters din, huruf, za ka samu 12 letters. La ilaha illallah, lam alif alif lam ha har zuwa ƙarshe, zuwa Allah. Sannan Muhammad Rasulullah shi ma zai baka 12 letters, ya baka 24 kenan. Baka na Allah 12, Annabi sallallahu alaihi wasallama 12. Bai nuna maka cewa duk yadda za ka bauta wa Allah sai ka bi ta hanyar koyarwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka haɗa guda biyu shine zai zama addini cikakke. Idan aka yi 12 hours ba a gama wuni ba, sai an kwana tukun. In aka kwana kuma ba a wuni ba, ba a gama ba, sai an haɗa, shine cycle 24 hours. To dai nuna maka kuma addini da gaba ɗaya zai zama bauta wa Allah da bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda rayuwarka 24 hours ne kullum yake ta maimaituwa maimaituwa. To kai ma wannan 24 din zai zama la ilaha illallah da Muhammadu Rasulullah su ne rayuwarka gaba ɗaya. To sannan kuma waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa duk wanda ya cancanci a girmama shi, a girmama shi. Bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce al-ulama warathatul anbiya, malamai su ne magadan annabawa. So wanda za mu girmama bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda Allah ya bashi matsayin mu girmama shi, dole mu girmama shi. Dole mu girmama malamai, wakilai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In suna karantar da mu gaskiya, ba son ransu suke karantarwa ba. Girmama su, mun girmama wanda suka turo su sako ne. Sannan dole mu girmama iyayenmu wanda a sanadiyarsu muka zo duniya ta hanyar su. Sannan dole mu girmama shugabanni. Duk wanda yake da matsayi a addini dole a girmama shi. Wannan ayoyi suna nuna mana haka saboda shine alamar respect a addini. Ka girmama duk wanda yake da matsayi. Sannan abu na gaba, waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa wato mutane suna iya su rasa aikinsu akan abu ɗaya idan kai na rashin ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina jin mamaki a zamanin nan ka samu wani a ja mishi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai ya banza da shi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana maka magana, zaka masa biyayya, sai ka ɗaga murya, aikinka ya ɓaci ko aikinka zai iya ɓaci. To idan aka ce Annabi ya ce kuma ka ce ba ruwana, shi kuma me aikinka zai ke tunani? Ka su automatically ba su da aiki ba. An ce maka manzan Allah sallallahu alaihi ya ce kaza, sai ka ki ɗaukawa. Amma wani kuma ka jira ta hayaniya akan wai ba a son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a girmama Annabi, ba a mishi ladabi, amma shi kuma an ce mishi Annabi ya ce kaza kuma ya ƙi karɓa. Sai zaƙin baki can kamar su wane ne. Ai addinin Musulunci ka yi yadda Allah ya ce, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sannan ana magana a kansu kai respect. Wannan shingen Allah, Allah ya ce a aya, manzan Allah sallallahu alaihi ya ce a hadisi, sai kai respect. Wannan shine kai musulmi na gaske. Amma ya zama tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai muna son shi ne, amma ba ma bin shi, Wannan ai ya zama shirme. Kai ne gaba ta malam, kana da yaro, kana son shi sosai, shi ma ya ce maka ina son ka, suka ce je ka ɗauko mun abu kaza, sai na shi yana kallon ka, baba ina son ka, sai fara maka waƙan soyayya, baba ina son ka, baba ina son ka, amma kana ta ce kaza bai yi ba. Ashe ba magana ba ne.
Wallahi ba magana ba.
Wani ya ta magana shi yake son annabi, shi ta waƙa ne ta waƙa, amma annabi ya ce kaza kuma ba zai yi ba. Ina soyayya yake a nan?
Ba soyayya.
Ai ka san ƙarya yake maka kai ma.
Wallahi.
Ina yaudara.
Yana yaudara. Saboda haka mu yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama soyayya ta gaskiya, shine mu yi respecting din shi in ana maganin shi, sannan in yayi magana mu karɓa mu yi aiki da shi. Wannan shine gaskiya. Sannan mu sani alama ce ta takawa ya zama idan ana maganan hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam ka saurara, shine innal ladina yaghudduna aswatahum, ka saurara ka kai kasa da muryar kan ana maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, to alama ce ta cewa wannan yana da takawa. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine da Allah maɗaukakin sarki ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat, waɗanda suke kiranka ta bayan gida da yawa ba su da hankali. Hankali kashi biyu ne ba. Akwai hankali da ake ce mishi manaqul taklif, hankali irin wanda mahaukaci baya da shi, ba irin shi ake magana a nan ayar ba. Mahaukaci da yake yawo a hanya, shi wannan Allah ma bai dora mishi kayi ko kar kayi ba, saboda rufi alƙalamu an sana a ciki akwai almajnun hatta yafiq. To amma akwai kuma fa hankali na wanda yake da hankali amma ya yi daidai da hankalin. Shi kuma wannan ana iya samun mutum ba mahaukaci ba ne amma bai da hankali, shi ne wanda bai yi abin da mai hankali ya dace ya yi ba. Shi sa Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha, kaga akwai zuciya amma baya ganewa da ita. Shi sa Allah ya ce wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas wa ma ya'qiluha illa al-alim. To aka gane abun, inna fi zalika al-ayati liqaumin yaqilun. Wannan shine al-aql da Allah yake magana nan. Don haka waɗanda suke zuwa su kira ka ta bayan gidan nan ba su da hankali, ba wani mahaukata ba ne, amma ba su yi abin da ya dace da hankali ba. Ashe idan baka yi abin da shari'a ta dace ba, kai baka da hankali. Wannan ayar abin da take cewa kenan. Idan baka yi yanzu tsaya, idan baka yi abin da ya dace ba, to hankalinka bai tabbata ba. Lokaci ya yi, a nan za mu dakata da yardar Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.